أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'ad, masu sauraro da kallo, assalamu alaikum warahmatullah. A yau insha Allahu ga wani sirri mai ƙarfi da zan bayar. Sirri ne na neman rinjaye, sirri na neman rinjaye, sirri na neman rinjaye. Idan aka ce neman rinjaye, wani ne ya dame ka, yake kasayya da kai, yake jayayya da kai akan wani abu na husuma, to kake so Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya baka nasara a kansa. To wannan shi ake nema, ake cewa neman rinjaye. A'a, wata shari'a ce kaga ana yi tsakanin kai da wani, kuma sannan ya zamanto musamman ya riƙe maka, shine azzalumi, yana so ya cuce ka, kake so Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya baka rinjaye a kansa a cikin wannan shari'a. To wannan shine. A'a, kasayya kuke yi ta neman aure kai da wani, kaga cewa yana so ya fi ƙarfinka, za ka iya karanta wannan. Ba wata addu'a ba ce ba illa wannan aya ta wallahu ghalibun ala amrihi. Wallahu ghalibun ala amrihi. Abinda take nufi wallahu ghalibun ala amrihi shine haƙiƙa Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine mai rinjaye a cikin lamarinsa. Duk abin da ka sa a gaba, idan Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki bai sa sirrin rinjayensa a cikin wannan abun ba, wallahi abun nan ba zai yi rinjaye ba. So da ka kai tawassuli da wannan aya, ka roƙi Allah, ka ce wallahu ghalibun ala amrihi. Ana so ka zauna zama ɗaya ka karanta 7777. Ka yi 7,000, sannan ka yi 700, sannan ka yi 70, sannan ka yi 7. Ka yi tawassuli ka ce Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wannan abu da yake so ya rinjaye ni, wannan abu da yake so ya fi ƙarfi na, wannan zalunci da ake so a yi min, Allah Ubangiji, ina tawassuli da wannan aya mai girma, Allah ka bani rinjaye a kai, Allah ka bani rinjaye a kai, Allah ka bani rinjaye a kai. Yau ka yi wannan, ka yi kwana 3 kana yi, ko ka yi kwana 7, ko ka yi kwana 11, ko ka yi kwana 21. Kada a damu, kada ka gaji. Shi roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ibada ne. Idan ma baka tsaya ka roƙi Ubangiji Maɗaukakin Sarki ba, to za ka je ka zauna a ƙarƙashin wani kana masa ɗan murya, kana cewa akan ya maka, ko kana neman alfarma a wajen wani akan ya maka. Saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki shine ko wanda ya fi cancanta ka je ka nemi alfarma a wajensa. Shi ya fi cancanta ka je ka dinga yi masa 'yan murya. Shi ya fi cancanta ka je ka ƙasƙantar da kai a gurinsa, ka nemi ya baka, ka nuna masa baka da shi, ka nuna masa ƙarfinka ya ƙare, ka nuna masa dabararka ta ƙare, ka nuna masa cewa baka da wani tsimi, baka da dabara sai a wajensa. Ka nuna masa cewa idan bai maka ba, babu wanda ya isa ya maka a bayan ƙasa. Ka tabbatar masa da haka, ka je masa da zullu da istikana, ka gani Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai biya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.